Hamda, littafi na 72. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 72. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sun yaba ƙwarai da gaske da irin ƙoƙarin da mama mai awara ta yi a kaina, suka kuma ɗau alƙawarin neman ta su yi mata godiya. Ahmad ma godiya suka yi ta yi masa, suka kuma yi jinjina ga Rashida, matar da ba kasafai ma ake samun irinsu a duniyar nan tamu ba. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba, wuraren ne muka dakata. Kasancewar dare ne yanzu kuma gari ya waye, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A ɗaya side ɗin da babu kowa a ciki, wanda ma yanzu su Talatu suke kwana a ciki, na sa su Talatu suka fita suka koma side ɗinsu Inna Wuro, suka shiga ɗaya daga cikin ɗakunan side ɗin wanda babu kowa a ciki. Wannan side ɗin kuma na yi wasu Abu da Abba ya Mas'ud Fauzan masauki ciki. Ɗaya daga cikin ɗakunan ƙasa kuma aka shigar wa mami kayanta ciki. Ɗaya ɗakin kuma Anti Jalila da Anti Rafiya da Nusaiba. A ranar raba dare muka yi muna hiran bayan rabo da alhinin abu mafi soyuwa a rayuwata. Ahmad kuwa gidansa ya tafi, ya ce ma ya bar ni na gana da ‘yan uwana. Bayan ya gama zaulaya ta wai na share shi na nuna masa wariya na launin fata, yanzu tun da ‘yan uwana suka zo shi kenan sai na fara masa wani gani gani. Kwanan su Abu uku suka soma shirin komawa gida bayan ma na kai su na nuna musu dukkanin kadarori na da suke cikin garin Abuja. Sauran na wasu garuruwa kuma a kwamfuta na ci gaba da nuna musu. Ranar da suka cika kwana 5 suka juyo Bauchi, amma banda Ummi don ta ce ita tana nan sai ta yi min zaman 40 tukun. Abba ko da wasa bai yi yunƙurin ma ko da wasa hana ta ba. Sai dai ma fa ƙarfafa ma zaman nata ma da yayi, ya ce ta zauna ta yi min wankan 40 kamar yadda ake yi wa mai haihuwan fari, don na cancanci haka. Duk da na samu ingantacce kulawa gun mama mai awara a haihuwata ta farko, wanda ya kamata a ce uwata ce ta bani wannan kulawar ba ita ba. To amma ai guri bai ƙure ba, ta zauna ta zauna, na kuma ƙara samun gurin da kuma ƙara samun wani kulawa ga mahaifiyata. Ahmad ya yi musu goma na arziki don mota guda ce ta raka su da kayan tsaraba, bayan wanda ni ma na yi musu. Lokacin da suka iso gida, Mas'ud ya shiga ɗakinsa, ya yi matuƙar mamaki haɗe da razana ganin Salim cikin ɗakin a kwance, ya dukunkune cikin bargo sai rawar sanyi ya yi. Lokaci zuwa lokaci kuma sai ya yi wasu tagwayen tari, ya dafe ƙirjinsa da ƙarfi yana matse idanuwansa. Abin da ya daɗa bashi mamaki shine kayan jikinsa, kayan da ya zo da shi gidan ranar da za su tafi Abuja gurin Hamda. Kenan tun ranar yana ɗakin nan. Masaudi ya yi maganar a ransa, da sauri ya ƙaraso bakin gado yana faɗin, "Subhanallah, ya Salim, baka da lafiya ne?" Da ido kawai ya bi shi da shi ba tare da ya yi masa magana ba. Ganin yadda ya kuma rumtse idanuwansa yana daɗa damƙe ƙirjinsa. Da sauri Masaudin ya fita don ya je ya sanar da mami halin da Salim ɗin yake ciki. A tsakiyar gida ya haɗu da su Abu da alama ma masallaci za su tafi. Ai da sauri ya ƙarasa inda suke ya ce, "Abu, ya Salim bashi da lafiya, yana kwance a ɗakina." Da sauri Abu ya ce, "Subhanallah, me ya same shi?" Ya juya da sauri ya nufi ɗakin nasa, Masaud ya rufe masa baya. Abu kam tsayuwa yayi ya ɗan yi dim, kana ya girgiza kai ya wuce masallaci abin shi. Abba na shiga ɗakin ganin halin da yake ciki, ya shiga tambayarsa abin da ke damun shi. Babu wani ƙwaƙƙwaran amsa ya samu. Don tun da ya tambaye shi nan me ke damunsa ya nuna masa ƙirjinsa sai bai kuma cewa komai ba. Duk tambayar da yake masa, Abba ya ɗaga waya ya kira Dr. Faruk ya ce ya zo gashi nan. Ba tare da ɓata lokaci ba Dr. Faruk ɗin ya iso gida. Bayan ɗan dudduba shi ya yi rubutu, Abba ya ba Masaudin kuɗi ya ce to a je a so magani a kawo mishi. Garin Abuja kuwa ina samun kulawa sosai a wajen mahaifiyata, don dole Ahmad ya tarkaɗa komai da komai na shi koma gidansa, sai dai ya zo ya duba mu ya koma baya kwana. Yanzu bana da wata damuwa a rayuwata, hankalina ya daɗa kwanciya, na daɗa yin bulbul da ni, na ƙara haske da sheƙi, na ƙara kyau. Kullum ina tare da ummi na, hankalina kwance. Hajiya Lubabatu na kira na yi mata aikin kuɗi, ta turo min kayan gyara irin na masu jego. Kafin ma na cika 40 kuwa idan ka gani sai ka ƙara kallo na. Shi kan shi Ahmad ɗin idan ya zo yakan zauna ya ta kallo na, wai shi ya gode wa Allah da ya kawo masa ummi, tamkar ma ƙara min kyau take. Dariya kawai nake ta yi masa.
Ranar da na cika 40 Ummi ta fara shiri. Washe gari ranar Ummi ta ce yau ita kan ma ba za ta kwana ba, za ta kwana ne a garin Bauchi insha Allah. Na sha kuka har na gaji, na ce to sai dai mu tafi tare. Ta ce a'a, na bari sai jikina ya daɗa ƙarfi, jaririn ma ya daɗa ƙwari, sai na zo zan tafi, kuma lokacin ma zan fi jin daɗin tafiya. Direba ya shirya kayanta a cikin mota da kayan tsarabarta da Ahmad ya yi mata da wanda ni ma na yi mata. Muna tsaya parking space dukkaninmu gidan, sai hawaye nake sharewa. Cikin tura baki na ce, Allah Ummi, sati ɗaya zan ƙara na zo. Ta ce a'a Hamda, ki bari dai ɗan nan ya ɗan daɗa yin ƙwari, kada ma ki riƙa kwasarsa kuna yawo da shi, bai yi ƙwari ba tukun. Ki bari nan da wata 3 lokacin ya yi ƙwari sosai sai ki zo. Ido na waro na ce, Ummi, har wata 3? Allah ne dai a'a. Nauro ta yi murmushi ta ce to in ban da ma abinki Hamda, wata 3 ai yanzu nawa yake, kamar gobe ne a gurin Allah. Ahmad kuwa sai washe baki yake, ala dole ya ji daɗi an ce ba yanzu zan tafi ba. Ummi ta shiga mota, direba ya ja, muna ɗaga mata hannuwa har suka fice daga gidan. Na juya ciki a sanye cike da kewarta. Ina shiga falo Ahmad da ke biye da ni ya rungumo ni ta baya. Baki na tura gaba ina yi masa hararan gefen ido. Murmushi mai sauti yayi kana ya cusa fuskarsa a gefen wuyana yana sumbatan fatar wuyana a hankali ya ɗan ja numfashi ya ce, kyakkyawa ta, yau fa a shirin karɓar baƙunci na fa nake so a yi fa. A fa shirya fa a zauna fa a jira baƙunci na fa. Bakina na kuma turowa tare da fisge jikina na ce, ni ka ƙyale ni. Dariya ya cikin zolaya ce, zo zo mu je, oh na rarrashe ki, Ummi ce fa ta hana ki tafiya ko? Baki na murguɗa na ce, ina har murna ma kake ko? Ko har murna ba kake ba? Ya ce Allah sarki Ummi, Allah ya tsare min ke, Allah ya tsare hanya. Ta ji tausayin Ahmad. Ta ji tausayin Ahmad sosai da Ahmad, shi yasa ma ta ce ki kula da su kafin nan mu je ma a fara bani nawa kulawar yanzu ko kamun a je a ba ma Ahmad ƙarami. Kafaɗa na kawai na shiga bubbugawa, ina buga kafa na a ƙasa ina girgiza kafaɗa na. Ni a'a, ya janyo hannuwa na muka haura sama yana dariya. Bayan sallar isha'i tsaye nake gaban miro ina feshe jikina da turare bayan fitowa ta daga wanka after mun yi abun nan ɗin. Ahmad ya shigo iso ya rungume ni ta baya. Daga cikin miro ya kura min ido yayin da ya sako kansa kan kafaɗa ta yana yi min kallon cikin ido. Sanin manufarsa sai na ɓata fuska na, na zame jikina ina tura masa baki gaba. Murmushi mai sauti ya yi riko ne yana faɗin, wai ba ɗazu na yi rarrashin nan ba, ba ɗazun na gama rarrashin ba, to zo na ƙara yanzu kan ma na musamman ne zan yi. Shi yasa ma na sa suna sun ma suka yi bacci da wuri. Cak ya ɗaga ne dire ni kan gado. Ganin ya shiga zare kayan jikina da yanzu yanzu na fito wanka, da sauri na ce ban fa warke ba, ni dai ka bari. Sai da ya zare doguwar rigan baccin jikina kafin nan ya ɗago har jikinsa na rawa ya ce please kyakkyawa ta, kwanaki 40 da yan kai, ki ji tausayi na mana haba. Cike da shagwaɓa na ce Allah mai zai ban fi gama warke ba, ka duba abin da kai da. Ya ce to bari bari na gwada na gani, idan ma bai warke ba sai na haƙura, kin ji? A hankali zan yi fa, kin ji, ki daure kamar ɗa. Kai na gyaɗa masa har jikinsa na ɓari ya shiga shafa ne da sumbatar sassan jikina. Ya birkice ya birkita ne fa ni ma fa, domin ban kai wani lokaci ba na sake shiga. Sai na maida masa martani kawai muka ci gaba da a. Sai da ya jagulgula ni ya jiƙa ni sosai kafin nan ya ɗago ya zare abin nan na jikina nan da nan, sai da ya yi ta wasa da a wurin kafin nan ya ha. Idanuwa na na rumtse sanda ya shige ni ɗin tunanin jin zafin gurin ɗin da ɗazun na ji, sai kuma kawai sai na ji abin ba bai kai na ɗazun ba. Tamkar yau ya fara sani na kamar yadda ya ɗazun haka ya yi ta sumbatu yana ta yin yaƙi sama da ƙasa kawai yake a kaina. Shirin tsawon lokaci mai tsawo a kaina yana abu guda. Na yi ta daurewa domin dai ganin ya samu natsuwa don na san ya yi missing ɗina fa sosai fa, shi yasa ma ba zan samu sauƙinsa ba. Sai da ya samu ingantacciyar gamsuwa yanzu kan kana ya yi lamo a kaina. Dukkaninmu numfashi ne muke sauƙewa. A hankali ya ɗago ya dinga kissing ɗin goshina yana kissing ɗin gefen bakina kuma tuna haɓana. Na gode sosai kyakkyawa ta, Allah ya miki albarka. Na gode, na gode, na gode. Idanuwa na na lumshe tare da kuma buɗe su kan fuskarsa tare da yi masa murmushi. Shi ma murmushi ya maida min kana ya ce ina son ki kyakkyawa ta. A hankali zare jikinsa ya miƙe ya ɗago ni muka shiga bayi. Washe gari da safe ina manne da waya a kunne na muna waya da Ummi. Fauzan ya karɓi wayar muka gaisa da shi. Ina kashe wayar Ummi kiran mami na shiga. Wa ita ma sai da muka gaisa har ma da Nusaiba.
Don tun da suka koma kusan kullum sai mun yi waya da su Anti Rafi'at. Bauchi a ɓangaren Na'ima kuwa tana zaune cikin bedroom ɗinta, waya ce kare a kunninta, tana magana da aminiyar Taraliya, tana faɗin, "Aminiya, ni kam anya bokan nan aikinsa na ci kuwa? Ni fa ban ga yadda ma ake ta faɗa kamar yankan wukan nan ba fa. Gashi bini bini sai ya ce a bada 100,000, a bada kaza, a bada 100,000 kaza, miliyan kaza. Kin san har account ɗina ya fara yin ƙasa kuwa? Ba wannan ba ma, ban ma damu da koda kuɗin ma zai ƙare idan har ma zan samu biyan buƙatata ba. Duk abun nan da na mallaka zan iya ɓatar da shi in har buƙatata za ta biya. Kashe wannan shegiyar annobar yarinyar shine burina, don wallahi ta zama min annoba. Jiya muna kwance da shi fa da daddare fa yana bacci yana kiran sunanta. Kin san yanzu fa baya fita ko ofis, kullum yana ɗaki. Daga zaran bacci ya ɗauke shi zai fara kiran sunanta. Idan na jawo shi na bubbuga shi, na dinga marin shi da gaske, in ce tashi, yana farkawa ma zai riko ni yana faɗin, 'Hamda, ke aminiyata, ina ma kai, kin san halin da nake shiga kuwa?' Wallahi runguma ta yake na, 'Hamda, Hamda, wallahi aminiyata ina cikin babbar matsala, dan Allah yanzu mu haɗu a gurin boka, kin ji? Ko nawa yake so ni dan ƙara masa, ni dai kawai damuwa na buƙata ta ta biya. Ni fa na ma fi son fa aikin da za a yi shi fa sha yanzu magani yanzu fa, ba na son ma aiki mai majin kiri, shi yasa ma nake son aikin boka na kan dutse. Ban so mutuwarsa ba fa, da yana nan fa da duk haka fa bata faru ba. Dan Allah aminiya mu haɗu yanzu nan gidan boka, gani nan fitowa." Ta kashe wayar ta miƙe ta zari mayafinta da makullin mota ta yi waje. Salim na zaune gurin hutawarsa ya hango ta ta shiga mota ta yi waje, da ido ya bi ta har ta yi waje. A zahirin gaske kuwa hankalinsa baya tare da shi. Ya milla ne ya yi nisa gare shi, hankalinsa baya kusa da shi. A hankali ya kai hannuwansa ya dafe kirjinsa yayin da ya fara tari a hankali babu ƙaƙƙauta. Wani irin zafi da zugi zuciyarsa yake ta yi masa. A hankali ya miƙa hannuwa ya ɗau ɗaya daga cikin wayoyinsa da suke aje kan tebul ɗin gabansa wanda ya ɗaura ƙafafuwansa a kai. Yayin da hannuwansa ɗaya ke dafe da ƙirjinsa. Dr. Faruk ya kira. Bayan sun gaisa, dakta ɗin yake tambayansa ya jikin shi. Bai amsa tambayar ya jiki ba, ya yi masa ma sai cewa ya yi, "Ka faɗa min sunan wani magani ma zan dinga sha." Dr. Faruk ya ce, "Wancan ɗin bai yi maka ba ne, bai yi maka amfani ba? To gaskiya ka zo asibiti kawai zai fi a duba ka da kyau a baka magani. Please ya Salim, ka zo yanzu." Bai yi magana ba sai sauke wayar da yi a kunnensa. A sannu ya mai da bayansa jikin kujera tare da lumshe idanunsa, a lokacin hannuwansa ɗaya na dafe da ƙirjinsa. Dr. Faruk ya kira sa har sau biyu ma bai ɗaga wayar ba, yana jin wayar tana vibrating amma bai ko buɗe idanuwansa ba. Sai da ya ji alamar shigowar message kafin nan ya buɗe lumtsatsun idanuwansa ya ɗau wayar yana duba saƙon da ya shigo masa. Dr. Faruk ne ya aiko masa da saƙon cewa don Allah ya zo asibiti kada ya ɓata lokaci. Bayan da ya gama karanta saƙonsa sai ya miƙe ya kwashi wayoyinsa ya nufi site ɗinsa. Sai da ya wanka ya shirya kana ya ɗauki makullin motarsa ya nufi asibiti. Ko da ya isa asibiti, bayan tambayoyi da Dr. Faruk ɗin ya yi masa kan ciwon nashin, ‘yan takaitattun amsoshi ne dai ya ɗan bashi. Lokacin da Dr. Faruk ɗin ya ga result ɗin test ɗin ya jijjiga ba kaɗan ba. Ganin yana dab da kamuwa da ciwon zuciya, hankalin sai a matuƙar tashe yake ba sa wasu shawarwari kan yadda ma zai gudanar da lamuransa domin dai gujewa kamuwa da ciwon zuciya. Ya tausaya masa ƙwarai da gaske, ya ɗaura shi akan magani har gurin motarsa ya rako shi, yana daɗa jaddada masa yadda ma zai kula da shan maganinsa. Salim yana ƙoƙarin shiga mota, Dr. Faruk ɗin ya kuma dubansa yana faɗin, "Dan Allah ya Salim, ka kula da shan maganinka, kuma dan Allah ka rage tunanin, idan Allah ya taimaka zai tsaya iya haka, Allah ya sawwaka." Ya amsa da amun kana ya shiga mota. A ɓangaren Na'ima kuwa zaune suke a gaban sabon bokansu, sun naɗe ƙafa gabansa kamar ma masu neman gafara. Suka ƙura ido suna kallon yadda ma yake ta wani irin surkullensa, ya yi zane kan ƙasa, ya bubbuga ƙasa, ya share, ya kuma zanawa. Bokan ya ɗago ya dube su ya ce, "Za ta mutu mutuwar wulaƙanci, amma aljanun da za mu tura su sun ce suna buƙatar jini. Jinin raƙuma ƙosassu guda 10 kafin nan su je su yi aikin nan." Ƙirjin Raliya ne ta buga ta ce, "Raƙuma guda 10 ƙosassu, a yanzu fa kuɗin kowanne ɗaya zai kai miliyan 3." Bokan yayi wani irin dariya ce, "Ba za ku iya ba, ku tashi ku tafi." Da sauri Na'ima ta gyara zama ta ce, "Boka, za mu iya."
Wayarta ta ɗaga ta duba balance ɗinta na account ɗin, ta ga babu wani yawa sosai don duk ta gama basa kuɗin. Ta yi masa transfer ɗin duka kuɗin zuwa account ɗinsa. Kana ta aje makullin motar da ta zo da shi a gaban shi, ta ce a sai da motar a haɗa da kuɗin, idan ba su kai ba zan nemo ciko. Ni dai dan Allah boka a yi min ƙoƙari, ba na so a samu matsala. A kashe ta kawai shine samun kwanciyar hankalina. Ko bacci mai daɗi ba na samu yanzu, hankalina a tashe yake. Ko yaushe cikin tunanin yarinyar nan, ni kawai yanzu ta mutu ma kawai shikenan, ni kawai ka kashe ta kawai. Boka ce an gama, ba da matsala, yau za a sai da motar, idan kuɗin ya cika da daddare za a bawa aljanu jinin raƙuma, a daren nan za su kashe ta. Don kuma bai cika ba, idan kuma bai cika ba to zan neme ku. Suka miƙe suna ta zuba masa godiya a motar Raliya suka fita. Suka yi cikin daji. Suna tafi Raliya ta juyo ta dube ta ta ce, Aminiya, amma yanzu idan boka ya ce a kawo ciko a ina zaki samu ciko? Naima ta ce a gurin Salim, ai dama daga gurinsa suka fita, zan sa a ɗauki Amir a nemi kuɗin fansa a gurinsa, daidai kuɗin siyan raƙuman. Idan ma ya bayar sai na ba wa bokan cikon kuɗin na riƙe sauran. Dariyar Raliya ta ita ce, kai Aminiya, daɗi na da ke ƙwaƙwalwarki tana jafa, idan aka sace ɗansa kam ai da gudu ma zai kawo kuɗin babu gargada. Na yi mata yi wani murmushi mai cike da tarin makirci. To, garin Abuja kullum cikin lissafin tafiyan watanni take akan watanni 3 nan su cika, ta ce sai nake ganin kamar lokacin yayi min nisa sosai. Da ƙyar dai na ga wata 2 yayi a lissafi na da nake kullum idan muka yi waya da Ummi sai na ce mata Allah Ahmad yayi wayo sosai, yayi ƙwari, na ce kuma ma bari ta ji dariyarsa. Sai na yi ta masa wasa yayi ta ƙyalƙyalewa da dariya, ta ce to na ji shi ko? Ta ce ta ji, amma dai na bari na cika ko da wata 3 ne kamar yadda na faɗa min. Idan Ahmad ya ji muna waya da Ummi ya riƙa yi min dariya kenan, sai ya ce wai Ummi ta fi so ma na zauna na kula da su. Ranar da wata ɗayan nan ya cika, tun da na farka da asuba ban kuma iya koma bacci ba. Akwatunan kayanmu na sauke waɗanda ma na shirya su tun sati ɗaya da ya wuce. Ranar da Ahmad, dama ranar Ahmad baya gida. Na kira shi a waya na ce masa fa mu fa mun gama shiri. Ya ce na jira shi gashi nan zuwa. Ina zaune a falo ya shigo, suna sma suka rungume shi suna yi masa oyoyo. Sai da ya ɗaga kowannensu sama kafin nan ya dire su yana bin su da dariya. Inda nake ya ƙara sai ya ɗauki Ahmad ƙarami da ke kan kafaɗa ya riƙa tilla shi sama yana ƙyalƙyale da dariya. Ganin yanda ya shagala da wasa da yaro yana kuma biye wa suna da suke ta taya shi wasa da yaron. Na turo baki gaba na cewa mai rana fa za ta yi, kana so ma mu yi tafiyar dare ne? Zama ya gefe na tare da manna min kishi a kuma ta ya ce kyakkyawa ta, ki bar tafiyan nan yau. Ido na waro na ce me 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 in bar tafiyan nan yau kace? Janyo keken da ake saka Ahmad ƙarami a ciki yayi ya saka shi a ciki, kana ya tura shi gefe. Aiko da gudu suna sun suka yi kanshi suna yi masa wasa yana ta balle musu da dariya. Janyo ni jikinsa yayi ya sakalo hannayensa ya zagaye ni da shi. A hankali cikin tattausan lafazi yake, ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Ai tafiyar ba naki ke kaɗai ba ce, har da ni da su babba. Jibi ina da wani zaman da za mu yi kuma mitin ne mai muhimmanci. Na yi miki alkawari idan muka yi mitin jibi washe gari za mu tafi. Kai na langobar gefe zan yi magana ya ce kar ki ce komai, ki iya jiran, kika iya jiran wata 3 ma, ballantana kuma kwana 3 zai gagara ne. Yi kyakkyawa ta, ki haƙuri kin ji. Yadda ya yi maganar a marairaice tare da langobar da kansa gefe sai ya bani dariya, murmushi ne na ce amma don Allah kwana 3 nan kam in ya zo dai babu fashi ko? Ya ce in Allah ya yarda. Kaina na girgiza na ce to Allah ya kai mu. Daɗa rungumo ne yana faɗin amin amin. Ganin yana shirin haɗe bakinmu ne saurin kawar da kaina gefe. Na ce ma yaran nan fa suna nan. Ido ya kashe min ya ce su da suke wasan su hankalinsu baya nan anan. Fuska ta ya juya tare da haɗe bakinmu, idanuwansa akan yaran garin hankalinsu na ƙoƙarin dawowa kanmu, sai ya zare bakinsa ya sake ni ya miƙe na faɗin ku zo mu je mu sha ice cream. Ya ɗauki Ahmad ƙarami ya dube ni ya ce madam mu je ko? A sannu na miƙe, kasancewar da mayafi a jikina dama muka tafi muka je wurin mota.
Ya buɗe wa su Nasim gidan baya suka shiga, kana ya maida marfin ya rufe, sannan ya matso ya buɗe min gefen mai zaman banza. Sai da na shiga kafin nan ya miƙa min Ahmad ƙarami. Kana ya zagaya ya buɗe direba seat ɗin ya shiga. Yana ƙoƙarin tada motar da sauri wani security ya iso. Ya ɗan leƙo gefen da nake cike da girmamawa ya ce, "Barkanku da warhaka." Ahmad ya ce, "Yawwa." Ya ce, "Madam, dama wata ce ta zo. Wai ta zo neman taimako ne, an san da zuwanta ne?" Kai na girgiza na ce, "Ok, bari idan ma muka fita wajen sai a taimaka mata." Ya ce to. Ya juya da sauri mai gadi ya wangale gate. Ahmad ya ja mota muka fito a hankali. Mata tana ɗan rakuɓe a gefe, kallonta ne daga sama har ƙasa. Gaba ɗaya kayan jikinta sun koɗe, hatta hijabin jikinta ta gefen duk a yayyage. Silifas ɗin ƙafarta ya cinye, kusan rabin ƙafarta ma a ƙasa yake. Tana rungume da bakku a hannunta. Ahmad ya yi hun da ɗan sauri ta nufo inda nake. Ido nawa na ƙura matar, da sauri na kai hannuwa na mutsutsuke idanuwa na da kyau na zuba su a kanta. Daidai lokacin da ta ƙaraso jikin motan ta gefen da nake tana faɗin, "Alhaji, Hajiya, a taimaka min da koda kuɗin mota ne na koma garinmu." Wani irin waro ido ne da ƙarfi na furta, "Mama." Ta ɗago da sauri na tana dubana. Juyowa na gun Ahmad ina faɗin, "Mai, ita ce mama, mama mai awara ita ce wallahi." Sai kuma na juyo inda take ganin tana bina da kallon rashin sani na ce, "Mama, baki gane ni ba? Ni ce fa Hamda, Hamda ce fa mama." Da sauri na ɗago Ahmad ƙarami na ɗaura kan kafar Ahmad, na buɗe marfin mota da sauri na fita. Ido ta ƙura min tana nuna ni da yatsa, murya na rawa ta ce, "Hamda, ke ce Hamda, ke ce haka, kika zamo haka Hamda?" Rungumo ta na yi tare da fashewa da kuka, cikin muryar kuka na ce, "Ni ce mama. Mama, na yi ta neman ki har na ɓata." Ita ma ta ce, "Ni ma na yi ta neman ki Hamda, ashe da rabon ganawa. Abin da ya fito da ni kenan, neman ki Hamda, ina neman ki na shiga." Duka duka anan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba ma tare da sai mun je neman mama mai awara ba, Allah ya kawo mana mama mai awara cikin tafiya. Saboda haka duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Waɗanda ba su ji daɗin tsayuwa a nan gurin ba, ku yi haƙuri, bana da inda zan tsaya da ya wuce nan gurin. Idan mun haɗa littafi na gaba za ku ji yadda abin zai kasance. Labarinmu ya ɗauko hanyar ƙarewa, amma fa da saura, ba zan yi muku ƙarya ba don in faranta muku. Saboda haka saura kaɗan insha Allahu, tunda dai bai kai na baya yawa ba, dole in ce muku kaɗan. A nan za mu dakata, in mu haɗa littafi na gaba za ku ji yadda abin zai wakana tsakanin mama mai awara da kuma ita Hamda da ma Ahmad. Shin tare za su koma Bauchi? Shin ina ma ita wannan baiwar Allah, a malam mai duba kafan maciji, mai ba da maganin maciji, ya ma sunan shi Malam Musa ko Malam waye? Shi ma haya ne yake a gidan can aka kore shi, ya taimaka mata, ya yi iya bakin kokarinsa. Saboda haka duka duka dai a nan wurin zamu dakata, don naga kuna ƙoƙarin mantawa kullum kowa mama mai awara da Salim. To za mu dai gaya abin zai kasance, ni ma ban sani ba, balantana ku tambaye ni. Don haka ku daina tambaya ta, ku dai jira lokacin zai zo, za mu san halin da za su shiga ko.